Shugabannin Arewa, wato Arewa Consultative Forum, sun magantu, sun ce ba za a zaɓi Tinubu ba a arewacin Najeriya saboda Tinubu bai ɗauke mu da muhimmanci ba, wato an yi marginalizing ɗin yankin arewacin Najeriya. Sun yi magana ne jiya through sakataren su Dalhatu, inda ya yi jawabi ya ce Tinubu ya ɗauki yankin arewacin Najeriya ba ta da muhimmanci, despite yankin ne ta bashi vote ya samu miliyan 5 da dubu ɗari uku da ɗan ɗigo ya samu a yankin arewacin Najeriya. Amma duk da haka babu yankin da ya raina wayo kamar yankin arewacin Najeriya. In ji Dalhatu, sakataren ƙungiyar, ya ce sun ga budget, an yi budget ɗin Najeriya, amma kuma a budget ɗin Najeriya abinda yankin Yarabawa suka samu, Southwest, sun samu kuɗi 1.325 trillion suka samu aikin da za a musu na infrastructure capital project, kayayyaki aikin da za a yi musu na wani shekaran da za a shiga 2026, za a musu aikin 1.325 trillion. Yankin South South, yankin South East za a musu aiki na 205 billion. Yankin Northwest, arewa maso yamma, za a musu aikin 105 billion. Yankin North East za a musu aiki 30 billion. Wato yankin da ya fi karanci wanda za a musu aiki shine yankin da suka fito daga arewacin Najeriya, ko da yankin Northwest da kuma yankin arewa maso gabas. Ya ce wannan cin mutuncin da aka yi wa mutanen arewa, despite cewa mu ne muka fi yawan zaɓensa last election, da ƙuri'anmu ya samu zaɓe, amma kuma mu ya fi cin mutunci, ya ringa ɗaukar mu bamu da muhimmanci kuma mu da amfani, aka yi marginalizing ɗinmu, ya ɗauki duk wani aiki ya kai kudu. To wannan ba abun mamaki ba ne. Me yasa na ce ba abun mamaki ba ne? Dama akwai counter measures na cin zaɓe, shine su yi focusing a yankin South East, South South, South West da kuma North Central. Kuma a budget ya nuna cewa yankin nan guda hudu shine suka sa a gaba, wato yankin South South, South East, wato yankin South West da kuma North Central. Sun ce focusing nasu 2027 shine ya za a yi su samu ƙuri'an mutanen North Central, sannan kuma su samu ƙuri'an mutanen South South, saboda gaba ɗaya gwamnoni sun koma APC, da kuma gwamnoni biyu ne kawai ba su koma APC ba a South East, gwamna Anambra da Abia. Amma South South gaba ɗaya sun koma APC. South East guda biyu ne kawai ba su koma APC ba. South West guda biyu ne kawai ba su koma ba, Osun da Ibadan, su ne kaɗai. North Central gaba ɗaya sun koma APC. So focus ɗinsu shine ba North ba, suna so su canja political dynamic na Nigeria, cewa ba tare da 'yan arewacin Najeriya ba za ka ci zaɓe ba. To Tinubu na so ya canja wannan karon cewa 'yan arewacin Najeriya ba su da amfani. Gashi nan tun a budget an yi marginalizing ɗin mutanen arewa, an nuna cewa ba su da muhimmanci, su ne suka fi ƙarancin samun kuɗi na aikin da za a musu na shekara. Wato mutanen North West da mutanen North East, mutanen arewa maso gabas da mutanen arewa maso yamma. Ya nuna cewa baku da wani muhimmanci a gare shi, shi yasa ya muku wannan abun. Wato ana nufin cewa do your worst, duk abin da za ku yi ku yi, in ba ku zaɓe ni ba oho, ni dai ku ne na baku kayayyakin budget, kuɗin da aka baku aka ware muku na budget, ku ne kuka fi ƙaranci. Yankinsa bai ci Osun ba, bai ci Lagos ba, amma kuma budget da ya ware aikin da zai musu Southwest shine ya ware zai musu aikin 1.325 billion, aikin da za a yi wa yankin Yarabawa kaɗai. A bisani kuma National Youth Coalition of the North su ma sun yi jawabi, sun ce Arewa an yi marginalizing nasu. Akwai kuma EFCC ana amfani da su as a political weapons to intimidate and silent opposition voice. In ji National Youth Coalition of the North, suka ce ana amfani da EFCC ne saboda a ci mutuncin abokanan hamayya, sannan kuma a sa su su yi shiru, shine amfani da ake yi. Suka ce kwanaki da aka kama Malami, an kama Malami ba don komai ba ne, a'a, saboda an gano cewa Malami yana da ƙarfi kuma yana da capacity da zai ci zaɓe a Kebbi State, sannan kuma zai kawo barazana wa cin zaɓen Tinubu a 2027. Shine dalilin da yasa aka kama shi.
An kama Tambuwal shine dalili. Dalilin shine idan ka zo, in ka shiga jam'iyyar APC, an yafe maka duk wani laifin da ka yi, amma in kana opposition, to kai sai an ta cin mutuncinka har sai an tsorata ka ka shiga jam'iyyar APC kafin a yafe maka. Shine abin da gwamnatin nan suka ɗauko. Don haka duk wani ɗan arewa ya sani, 2027 election, 'yan arewa ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba a matsayin shugaban ƙasa. Bola Ahmed Tinubu ba za a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa ba, saboda ya yi marginalizing ɗin yankin arewacin Najeriya, ya ɗaukaka yankinsa fiye da kowane yanki. Sannan kuma ba ma yankin shi kaɗai ba, South South, South East da kuma North Central. Wato ya ɗauka cewa arewacin Najeriya ba su da wani muhimmanci sosai. So insha Allah duk wani ɗan arewa ya nuna kishin shi na arewacin Najeriya, ya nuna ta a zaɓen 2027 election. Ya zaɓi nasa wanda ya fito a yankinsa, saboda duk lalacin nasa ya fi ɗan South West.